Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode. Rayuwar Zaituna, kashi na 24. Nigeria. A ɓangaren Alhaji Muntari, tunda aka yi auren Zaituna ya kasa zaune kasa tsaye. Da ita ya dogara wajen samun Maryam, amma komai ya zo ya warware. Cikin ƙanƙanin lokaci ya haukace da neman mafita wa kansa. Bayan wani lokaci ya bar wa kansa zaɓin yi wa Maryam asiri don ta so shi. Ɗantani ya nema don su sake zuwa wajen Malam Yusha'u wanda ya yi wa TJ kurciya. Sai dai Ɗantani ya ce masa Malam ya bar ƙasar Chad kuma bai san inda ya koma ba. Shi ma bayan sun je da Alhaji Muntari ya sake zuwa don a yi wa wani aiki, amma bai same shi ba. An ce masa Malam baya zaman waje ɗaya ya jima, da ya ɗan kwana biyu sai ya yi gaba, haka yake yi. Muntari ya shiga wani sabon tashin hankali, ya ɗauka za ta so shi ne idan ta rasa TJ, to yanzu babu TJ ɗin ma amma ta ƙi amincewa da shi. Ƙarshe dai gidan jiya ya koma neman malaman tsubbu da bokaye, amma shiru kake ji. Cikin haka ne shagunansa biyu a Kano suka ƙone, hakan ya ɗaga masa hankali matuƙa don ya yi asarar dukiya da yawa. Dawowanta kenan daga school, inda ta biya makarantar su Junior ta ɗauko shi, wanda shi ma ya fara pre-nursery. Tana shirin buɗe ƙofa, Junior na buga food flask ɗinsa a jikin ƙofar, ta ji an kira sunanta, "Hajiya Maryam." Ta juyo a tsorace don bata ji takun mutum ba. Tana juyawa aka sa mata handkerchief aka rufe mata baki. Cikin abin da bai fi 30 seconds ba ta sume. Mutumin ya janye ta ya yi wajen da suka faka mota da ita. Kafin Maryam ta shigo gidan ta ga motar da aka faka, wanda ta yi tunanin ko maƙotansu ne suka yi baƙi. Shi kam Junior ganin ana tafiya da mominsa sai ya saka kuka. Ya sha kukansa har ya gaji, don haka sai ya fara wasa a ƙofar gidan, duk ya ɓata uniform ɗinsa. A haka Salman ya dawo daga makaranta ya same shi, ya tambaye shi ina momi, ya ce bai sani ba. "Junior, ba ita ta kawo ka gida ba?" "Wani ya tafi da momi," ya faɗa yana sa yatsa a baki. Salman ya zaro ido yana jawo yaron jikinsa. "Junior, waye ya tafi da momi? Wani kaya ya sa?" Junior sai ya tsorata ya sa kuka. Sai a lokacin ma Salman ɗin ya lura da jakar momi da ya faɗi, ga key kuma a jikin ƙofa. Ya ɗau jakar ya fara dubawa, wayanta, ATM, ID card da key ɗin motarta duk suna ciki. Ya kama salati ya ɗau wayan yana ƙoƙarin kiran lambar Auwal. Bayan sun iso gidan da aka umarce su, sai suka kira Alhajin da ya aike su. Sai ga Alhaji ya fito fuska ɗauke da farin ciki. Duk da jikin Maryam a sake yake, bai hana Muntari iya ɗaukan ta ba, ya wuce da ita cikin gidan yana ɗauke da ita kamar amarya. Kai tsaye kan gado ya kwantar da ita, ya gyara mata kwanciya yana kallon kyakkyawar fuskarta. Kusan minti 40 da kwantar da ita, maganin da aka shaƙa mata ya sake ta. Ta fara buɗe idanunta a hankali tana ƙyaƙƙyafta idon saboda idon ya mata nauyi. Kusan minti 1 kafin hankalinta ya kawo mata abin da ya faru. Lokaci guda ta tashi zaune tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Relax, ni ne," ya faɗa yana ƙoƙarin zama a gefen gadon. "Muntari, Muntari, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah." Sai kuma ta fashe da kuka don bata san me za ta faɗa ba bayan haka. "Ki kwantar da hankalinki don babu abin da zan miki. Da ina son ki ta ƙarfi da tun ɗazu na yi abin da kike tsoron. Abu ɗaya nake so Maryam. Abu ɗaya tak shi zai sa na samu kwanciyar hankali kuma ke ma ki samu. Ki aure ni." Idonta cike da hawaye ta ce, "Muntari, don Allah in dai ka yarda da Allah to ka rabu da ni. Ka bar ni na koma wajen ‘ya'yana. Muntari, idan kana so na kamar yadda kake ikirari to ka rabu da ni don Allah." Fashewa da dariya ya yi wanda ya ƙara tsoratar da Maryam. Lamarin Muntari kam ta tabbata ba shi da lafiyar ƙwaƙwalwa. "Ba zan iya rabuwa da ke ba. Ke tawa ce kuma ba zan taɓa haƙura ba sai na same ki. Idan a baya Tijjani ya min ƙwace to yanzu babu shi kuma ba zai taɓa dawowa ba. Idan ma wannan kike jira gara ki daina." "Subhanallahi, Muntari, me kai wa mijina? Kashe shi ka yi? Me ka mishi?" Bindigar da ya fito da shi ne ya sa ta yi shiru tana zare ido. Ba rayuwarta ba ne ya sa ta tsoro, illa tunanin da ya dirar mata lokaci guda na cewa Muntari kashe mata Tijjani ya yi. "Na sani yanzu babu abin da kika fi so sama da ‘ya'yanki. Idan baki amince da aurena ba, tamkar kin kashe Salman da Sadiq ne da hannunki." "Muntari," ta faɗa murya a raunane. "Kashe su zan yi Maryam, ba su kaɗai ba har Zaituna. Ba a Las Vegas take ba?" Zuciyar Maryam bugawa ne kawai bai yi ba, amma ta firgita matuƙa. "A kanki zan iya yin komai Maryam." "Muntari, kai haƙuri kar ka kashe min ‘ya'ya. Ka tuna fa su jininka ne. Zan baki zuwa gobe ki yi shawara ko ki aure ni ko kuma ki sallama da ‘ya'yanki."
Las Vegas. Abin da Zaituna ta gani jiya bai sa ta iya cin abinci ba, sai can tsakar dare tana bacci yunwa ya addabe ta. Ta tashi ta sauko ƙasa ta nufi kicin, fridge ta buɗe ko za ta samu abin da za ta ci. Ta ɗau apple guda biyu ta fara ci, sannan ta ɗau ragowar strawberry cake da ta ci da safe ta hau ci tare da madara. Sai da ta ji ta ƙoshi kafin ta koma ɗaki ta je ta kwanta. Washe gari makara ta yi, bata tashi da wuri ba. Lokacin da ta tashi ta yi sallah, sai ta yi wanka ta fito ƙasa, sai ta samu Ben da Zuhair suna karyawa. Hoton jiya kawai take gani, don haka ta ja dogon tsaki ta wuce su. Kicin ta shiga ta samu Chef Green har ya gama aikinsa na safe, yana gyara abin da zai amfani da shi da rana. Gaishe shi ta yi, sannan ta fito da ƙwai huɗu da kifin gwangwani, ta kunna wuta ta haɗa scrambled egg mai rai da lafiya. Ta ɗau bread ta zauna a kujeran kicin ɗin ta fara ci bayan Chef Green ya ajiye mata tea a gabanta, don har yanzu bata iya dafa shayi irin nasa ba. Sai ta ce ya haɗa mata lokacin da take kan haɗa ƙwan. Tana cikin cin abinci ta tambayi Chef Green ko ya san alaƙar da ke tsakanin Ben da Zuhair. Chef Green ya ce mata kamar 'yan uwa suke saboda tare suka taso. "Do you know that they are gay?" Ta yi tambayar tana kallon Chef Green. "I don't know," ya amsa bayan ya yi nazari. "They are sleeping to." Ƙararrawar kicin ɗin ya yi ƙara. Chef Green ya ce, "Excuse me," kafin ya bar kicin ɗin don ya san Zuhair ke kiransa. Ɗaga kafaɗa ta yi tana faɗin, in ma dukkansu jirgi ɗaya ya kwaso su shikenan. Dama America is a free country. Bayan ta yi maganar sai tunanin Zuhair ya kama ta. Dole ya ce ba za su yi mu'amalar aure ba tunda yana da matarsa Benedict a gefe. Sai yanzu take gane ma'anar kallon da Ben ke mata, ashe kallon kishi ne. Ka yi ta yi, ni ba ruwana, karatu na zo yi kuma shi zan yi na tafi, ba ruwana da mijinka. Yau za ta je school, har ta fito sai ta manta wayarta a ɗaki. Za ta koma ɗauka, shi kuma sun fito za su tafi ofis. Allah dai ya shirya, ta furta a fili tana haɗe fuska bayan sun yi ido huɗu da Zuhair. Har ta juya ta ji ya kira sunanta, "Zaitun, zan yi tafiya amma gobe zan dawo." "Kai da zaka tafi da matarka me haɗinka da ni? A je a shaƙata lafiya." Tana faɗin haka sai ta wuce ciki da sauri. A makaranta bayan ta sauka a mota ta fara tafiya sai ta ji ana yi mata magana. "Excuse me, excuse me." Ta juyo a hankali don har yanzu ba ta da aboki a makarantar. Iyakaci akwai wata Zoe 'yar ajinsu da suke ɗan magana sama-sama haka. "Ki haƙuri na tsai da ke. Sunana Linda Cannell, Zaituna. Na ganki a wata mota mai lambar ZMI, da alama ke 'yar uwar Mr. Zuhair ce." Zaituna ta gyaɗa mata kai. "Ƙanwar shi ce ke?" Nan ma ta gyaɗa mata kai. Linda ta yi murmushi ta fito da katinta ta ce, "Za ki iya kira na idan kina son bayani akan mutuwar Alina." "Waye Alina? Zuhair's ex?" Kafin Zaituna ta yi wata tambayar sai ta juya ta tafi. Zaituna ta buɗe baki tana kallon ta har ta ƙule bata bar kallon ta ba. A ranar har ta koma gida bata daina juyayin abin da ta ji yau ba. Zuhair ex kuma ta mutu? Me ya faru? Dama Zuhair ba gay ba ne? Ko kuma dai daga baya ne ya zama haka? Ta tambayi Chef Green ko ya san Alina amma ya ce bai san ta ba. Haka dai ta kwana da tararradin maganar a ranta tare da tunanin gobe idan ta dawo daga school za ta kira Linda ta mata ƙarin bayani. Washe gari a hanyar ta na dawowa daga school lambar Mommy ya kira ta. Ta yi saurin katsewa ta kira, zuciyarta cike da farin ciki. Maimakon muryar Mommy sai ta ji muryar Salman. "Adizi, an sace Mommy." "What? An sace Mommy kamar ya?" "Tun jiya har yanzu ba mu ganta ba. Junior ya ce wani ne ya zo ya ɗauke ta. An yi reporting a police station amma har yanzu ba a ganta ba." Ya ƙarasa maganar yana kuka. Cikin kuka take cewa ya kai wa ya Auwal wayan, amma ya ce Auwal baya gida kuma ya hana shi ya gaya mata abin da ke faruwa. Kuka take yi har suka iso gida. Mr. Smith ya tambaye ta ko lafiya amma bata kula shi ba sai kuka. Tana shiga ɗaki ta ɗau jaka ta fara haɗa kayanta tare da neman visar ta da credit card ɗin da Zuhair ya bata ta sa a jaka ta fito da gudu kamar wata zararriya. A ƙofar gida ta samu Zuhair yana sauraron bayanin da Mr. Smith ke masa. Su ma isowansu kenan. "Zuhair, an sace Mommy na, gida zan tafi." Ta ƙarasa maganar tana kuka. "Relax Zaitun, ba inda zaki je, besides zaki fara exams jibi." "To hell with exams, my mommy is missing, she's been kidnapped." Ta kalli Mr. Smith ta ce ya kai ta airport. Za ta wuce shi ta shiga mota ya tare hanyar. "Ki kwantar da hankalinki, mu shiga ciki tukunna." Ta canja hanya za ta wuce, ya yi saurin jawo ta ta faɗa jikinsa. "Ka sake ni na tafi, ka sake ni." Maganar ta kafe lokacin da ta ji bakinsa cikin nata. "Relax, ba abin da zai samu Mommy, I promise you." Ya faɗa bayan ya raba kiss ɗin. Mutuwar tsaye ta yi a wajen don maganarsa ma ba ji ta yi ba. Ben ya dunƙule hannunsa da ƙarfi yana huci yayin da idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.